Estrogen shi zai dealing da ita, shi zai bata nishaɗi, shi zai bata farin ciki, shi zai bata karsashi, shi zai bata waye, shi zai bata waye, da duk abin da kuka sani na nishaɗin mata halakinsa ne. Daga lokacin da aka samu kuma baya nan, sai progesterone, to akwai ciki kenan. Progesterone shi kuma shi ke tsara mahaifa kar ciki zube da makamantansu. To a wannan ovary ana samun ɗauki zafi, a kasa samun haihuwa. To sannan kuma idan shi kuma wancan progesterone yawa, shi kuma sai a ta yawan samun bari. To shi ma wancan sanyi ne, wannan zafi ne. A cikin hikimar da aka yi wa Bahaushe, ko kuma ce shi bai tashi ya yi ilimin ba ya rubuta abin. To wancan sanyi ne, daga an ga an daina haihuwa, haihuwa ta ɗauke, ana samun matsalar haihuwa, to sai a nemi kayan sanyi, sai a nemi kayan da zai iya sa fitsari. A cikin yardar Allah, kamar yadda muka su za yi muku, ga kuma masu sha'awa, za mu ba su wannan ilimin ko da na sati 4 ne ko 8, mu ba su takarda su ci gaba da ilimin. Tunda kun ga yanzu awa 1 ba zai iya ba mu damar mu yi wannan duk abin ba, a ce za a taɓo can a taɓo nan dan a sanar da ku. To saboda haka idan mutum ya tsaya sosai iluwar, zai ga daga an daina haihuwa to an samu toshiya kenan, ko dai toshiyan mahaifar ko toshiyar shi wannan ovary daga bakinsa fallopian tube ɗin da shi kansa almubid ɗin, anan aka samu haihu, aka samu toshiya, anan aka samu baɗiya, tunda shi ma gamayya ce ta jijiyoyi. Ko kuma a samu daga cikin mahaifan ne tana da zafi da yawa, tunda akwai wacce zafi ne zai ƙarfi a mahaifarta, wata sanyi ne zai ƙarfi a mahaifarta, wata bushi ne zai ƙarfi a mahaifarta, wata kuma ɗaya ta ce. Bari in karanto muku kowace siffa daga cikin ɗaya daga cikin wannan abubuwa idan ya samu mahaifa mace za ta samu kanta a ciki. To idan ya kasance mahaifa tana da ɗabi'a ta sanyi, ga abubuwan da su faru ga mace idan ɗabi'arki ta mahaifa dama na gama wata sanyi ce, sai sanyi yawa a jiki irin jaye, to ga siffofin abin da zai kasance za ka samu da shi. Na farko za a sami abin da ya kansa ahita ba su tsamsi, al'ada ki za ta daina zuwa. Saboda me? Idan kuka dawo kuka tunani za ku ga sanyi daskara yake, kankara daskara take. Idan sanyi yawa a gaban mutum, sai a daina jin alhasasiya, sansari, sai a zo ka taɓa kafarka ka ji babu, baka jin zafi, kana duka, to sanyi yawa a gurin. Me yake buƙata? A ɗumama shi. To sanyi ne iku a cikin mahaifar ta idaskare shi. Idan kuka koma baya, na gaya muku abin da yake kwararar da al'ada. Kun gane? Bari in ƙara muku da ɗaya. Akwai abin da ake nasa sanga-sanga. Kun san sanga-sanga? Shine rai ɗore a Hausar Kanawa. Rai ɗore shine sanga-sanga a Hausar Kanawa. Ana kiransa da Turanci, ko kuma ce botanical name, Cassia occidentalis. Ga mai sha'awar yi bincike a intanet akan yanayin amfaninsa, shine Cassia occidentalis, Cassia, Cassia kenan, sai O double C, kuna ji, os, sai DE, sai TLN, occidentalis, Cassia occidentalis. Ina da fa'ida, ina daga cikin abubuwan da suke iya sa fitowar jinin al'ada. Haka ma hannu, hannu, wasu ce hannu, wasu ce hararraɗi. Kun gane? Shi na imar kwarar da al'ada wacce ta makale, musamman aka haɗa ta da Nigella sativa. Kusa Nigella sativa, habbatu sauda, habbatu sauda, ko kuma dawo Hausa Kano, baƙin algaru, baƙin algaru. To shi ma jan algarin ina sa zuba jinin al'ada. To amma shi baƙin algaru ba shi da wata matsala In an sha cokali ɗaya. To amma shi jan algaru, idan aka sha rabin cokali, to sai kin gane kuskuren, sai kin yi zazzaɓi. Sannan kuma yana da ƙarfin da zai iya sa tari mai ƙarfi. Saboda haka shi yadda ake masa, kwata ko kuma ce rabin ƙaramin cokali shi ake samun rabin ruwan zafi, kawai sai a ɗan zuba, sai a bar shi ya huce. In aka sha da zafi yana sa amai, in aka sha da ɗumi yana sa amai. Don haka mutumin da amai ya ƙi fitowa, na shawara kenan, an yi an yi ya kakare, abu ya ƙaƙabe, to sai i tambaya, i nemi wani herbalist a kusa da shi, tun da kuma ku zama herbalist ɗin ba, amma dai ba to mu je haka. Kwata na ƙaramin cokali shine rabin ƙaramin cokali ko, sai a zuba a ruwan zafi tafashashe rabin kofi. In ya huce sai a shanye. Insha Allah ku ba shi awa 1 za a yi amai, za a yi samu jinin al'ada. In aka sha kai kwana 3, idan kuma amai ake so sai a sha da ɗan ɗumi-ɗumi. In Allah ya kafin a gama wannan abin zai zo. Kun san amai shi ma yana da amfani, amma babu lokacin da za mu yi bayanin amfanin amai a nan. Muna magana ne akan yadda jinin al'ada abin da yake tsare shi. Kun ji abin da yake tsare shi menene? Sanyi ne yake hana zuba jinin al'ada. Saboda haka kake wani rikici in yi ga al'adar ta wannan watan bata zo ba, wani watan, wani watan, kawai kin sha kankara, kin yi ta'amuli da kayan sanyi, ko kuma kin kwanta a gurin sanyi, ko kuma kin bari ruwan sama ya dake ki, kawai al'ada ta daskare. Dan haka idan kike amfani da wancan, insha Allah subhanahu wataala za ta zo. To sannan kuma akwai ƙarancin zuwan al'adar. Can mun ce ba ta zuwa, na kuma mun ce ƙarancin zuwan ta kaɗan kaɗan kaɗan. To shi ma sanyi ne, shine qillatul tamsi. To ƙarancin ta shi ma sanyi ne. Hikima anan shine, can an ce babu, kun ga babban sanyi kenan. Nan kuma an ce kaɗan take zuwa, kun ga ƙaramin sanyi ne kenan. To saboda haka idan duk ba a samu waccan hanyar ba, ke ba ya cikin gari ba ce, ko kuma ke kaza ce, ko ba kya iya kaza kaza kaza, to sai a yi miyar kayan ƙanshi ko a yi shayin kayan ƙanshi. Kayan ƙanshi ma'aruf indakum, la yahtaji ila ayi su'al, la tasalni ma huwa kayan ƙanshi. Fahimtum? Fahimtun? Saboda kayan ƙanshi kawai kayan ƙanshi, kayan ƙanshi, citta, masoro, kanumfari, sai kuma me? Sai kimba. Kun san ma kimbar? Yawwa, citta, kanumfari, masoro, kimba, huwa kayan ƙanshi. Kawai sai a samu kimba tana da mugun ƙarfi. Kimba tana da mugun ƙarfi, guda biyu ta isa. Kanumfari guda 15 ya isa. Citta guda biyu ta isa. Masoro guda 12 ya isa. Kawai a dake su, a ringa ɗiban abin da ya samu idan babu ƙwalsa. Idan da ƙwalsa, sai a cika kofin da ruwan, sai a rinka a raba shi gida uku, a sha a rana, ba zai tayar da ƙwalsa ba cikin yardar Allah. Kun gane? To saboda haka in Allah da ku bata kwana 3, za ta zo da kanta da yardar Allah. To da wannan ƙarancin zubar jinin al'ada da rashin zuwanta, kun ga formula biyu guda na ga muku wacce za su taimaka muku. To akwai lokacin kuma za ta zanka zuwa baya ba kankanuwa ba, kuma ba ta ɓata ba, za ta zo amma a tsinke gudul-gudul. To shi ma sanyi ne. Kaga sanyin da bai kai wancan ba, to duk hanyar ɗaya ce. Ko kuma ya zo baƙiƙiran baƙiƙiran, kun san ai baƙi ko? To ƙiran haka zai zo, to shi ma yana nuna sanyi ne. Sannan kuma akwai yanayi da ake ganewa a cikin dai wannan rashin zuwan jinin al'adar, ciwon baya, a ta mugun ciwon baya, kuma ga al'ada, ga rashin zuwan al'ada, duk signs ne. Sannan kuma za a ga mace tana yawan son kayan marmari, kamar goba, karas, ayaba. Me take nufi kenan? Kaga kenan tana gabatar da kayan sanyi da muka faɗa a farkon lakcin mu cewar su haikewa kayan sanyi suna daskarar da abubuwan da yake jiki. Sannan kuma ta rinka san mai gidanta ya rinka zuwa gurinta. Sannan kuma za a iya samun wani lokaci tana son mai gidanta ya zo gurinta saboda me? Saboda a daskarar tana so a wasa su, a wasa ta. To kin ga alama ce kenan duk da za ku haɗa. Sannan za a iya samun ciwo Na gwiwa, kamar a ce mace ba.